Ma filin ma a haɗa aka ɗebi rodi ba. Ya koya musu sata, sun zo sun kashe kayan mutane, wasu a nan take, wani da i shi kenan sai ya mutu saboda zuciyarsa ta fashe, saboda rashin mutuncin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya sa aka yi musu, aka karya musu dukiya. Kuma duk kazancin mutuncin Rabi'u Musa Kwankwaso, shi a tunaninsa, ka san yadda ka san hankaka haka yake da tunani, ba tunanin ƙwarai gare shi ba Rabi'u Musa Kwankwaso a siyasa. Shi yana ganin wannan fili za a samu ɗaruruwan kantina na mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ko na Profesa Hafsa ko na 'ya'yansu Sa'abba. Allah da iko ike, sai gashi har aka gama rushewa ba a rushe kantin watan mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ko na Profesa Hafsa ko na 'ya'yanta ba. Duk mu 'yan siyasa aka ba da wasu 'yan kasuwa, har da sarakuna an ba su, har ga masu kuɗin Kanan nan an ba su, har ga malaman jihar Kano an ba su. Kowa an ba shi, kowa ya sayar. Kuma sayarwa da aka yi, 'yan kasuwa ne suka saya. Su suka ginin, su suka sa dukiyarsu, amma saboda gwamnatin tana hannun mutanen banza ga falalu, marasa mutunci, marasa imani a siyasa, suka kakkarya mutane. Sannan kuma saboda rashin kunya irin tasu, wasu sun zo suna addu'a, wai addu'a suke da wasu shashashan malaman su 'yan bokaye. Wasu zo suna addu'a wai an zalunce su kaza kaza. Akwai manyan azzalumai a duniya irin 'yan Kwankwasiya? Ya za ku yi ku sa rahama Allah, ku ce Allah zai kallace ku, bayan idan ba ka kishin al'ummar bayan Allah, ba ka kishin hukuncin Allah? Domin shaidar mutane a duniya ita ce shaidar da za a yi maka a lahira, kuma Allah ya yarda da ita, manzon Allah ya bayyana ta. Amma saboda rashin mutunci na malaman yan Kwankwasiya da nasu, duk iskancin da yan Kwankwasiya suke a siyasa, baka taɓa jin malaman nan sun fito sun ce ba daidai ba ne. Har su waɗannan malaman da ake ganin wai su ma malamai ne na sunna ko menene menene, duka gaba ɗaya shiru suke, da yake su ma munafukan malamai ne. Su ma sun riga sun juye sun zama yan Kwankwasiya, sun sa wannan jar hula banzar. Duk irin abin da aka yi a cikin hula, abin da ma a ha'idi ya shiga kwakwalwarsu. Ka san dalilin wannan hular kenan, wannan jet. To kana sa ta, duk wani abu nata na iya shege da aka shirya na makirce makirce duk ya shiga ciki. To kana sawa, idan ta gumi, to duka wannan aƙida sai ta ringa shiga kwakwalwarka, aƙida ma aha.
A kasuwa fa ake zuwa a siye ta fa.
Ko a kasuwa ce, ai jar ce. Jan ne abin a jan yake.
To duk jajayen hulunan da ake sawa.
Duk jajayen huluna, ai manufar da ta Kwankwasiya ce, ba wai munafa ba ce ta wani mutum daban. To shi yasa su zo su ce wai suna sa zuciya Allah yi musu afuwa, Allah ba zai taɓa musu afuwa ba, domin azzalumai ne. Allah shi ya ƙirƙiri zalunci, kuma yace na haramta kaina, domin zalunci ba abin yi bane. Su kuma manya-manyan azzalumai ne, sun ci amanar 'yan kasuwa, sun ci amanar malamai, sun ci amanar sarakuna, sun ci amanar talakawa. Wace Rabi'u Musa Kwankwaso zaka sa zuciya da Allah yi maka sakamako na alheri? Ƙarya ne, domin kai ma baka aikata alkhairin ba. Rabi'u Musa Kwankwaso a siyasa, duk ka hallaka 'ya'yan mutane a siyasa, ka sa musu rashin mutunci a siyasa, ka koya musu rashin ladabi a siyasa, iyayensu ma ba sa ganin su da girma. Kuma duk kai ne ka zo ka haddasa wannan. Wacce zaka ce garinka zai yi tuwo ba tare da tuwon yayi ruwa ba? Ƙarya ne, Rabi'u Musa Kwankwaso.
Kwamanda, wannan hoto ba shi kaɗai ne ya yawo a kafar sada zumunta ba, akwai kuma wani hoto da aka gano ka kai da ministar Abuja ƙarama kenan, Mariya Mahmud Bunkure.
A to ba ƙanwata ba ce? Dan an gani da ƙanwata menene? Ƙanwata ce, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya a local government. Domin ƴan local government ne, ubanta ɗan local government ne, nema ubana ɗan local government ne, nema ɗan local government ne na Bunkure. Dan an gani da ita menene? Ƙanwata ce. Na je na kai mata ziyara, wannan ita ce ziyara ta ta farko a ofis ɗinta. Na kuma ba ta shawarwari a matsayina na girme ta a siyasa, na girme ta a shekaru. Na ce ki yi kaza, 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 domin yanzu jagorancin Bunkure ina hannunki. Saboda dama haka tsarin APC yake, duk wanda yake da babban mukami shine jagora.
To an ƙwace daga tsohon jagoran kenan yanzu.
Shiwa?
Farfesa ma.
Professor wa yake?
Yahaya Isa.
Yahaya Isa? Kai, da Allah ka rabu da Professor Yahaya Isa, don Allah. Ana magana mutane masu hankali, masu basira, ka ɗauko Yahaya Isa, don Allah ka zo kai mana wani zance. Shi ma da kake ganin sa yaro ne a wajena, na girme shi. To kuma menene? Duk ba su suka cakuɗa siyasar Bunkuren ba? Mutum ɗaya, Isa Caɓi, ɗan majalisa tsoho, ya fi ƙarfin su, har Bunkure izo i cinye akwatunan su. Wajen mukamai biyar ne a cikin Bunkure, Isa izo i musu wata gangano gorin mata.
To kuma har wannan sai ka ce jagora ne, mutumin da ka ƴaƴansa sai shi, sai matansa, sai surukansa. Abin da isa ne kenan. Duk cutar da aka yi wa APC, billahi azimu sai Haya Isa suna da ruwa da tsaki wannan aka wayi gari APC ba ta iya cin zaɓe. Da ƙyar muka ci zaɓe, ina jin ko da ƙuri'a 100, 200 ne ko 300 ne, da ƙyar muka ci zaɓe. Cin kunamar kwaɗo. Ka san idan ya ci ta harbe shi, sai ya koma waje ɗaya, sai ya yi fitsari tukunna ya girgije, sai ya zo ya sake caka. To da haka muka da ƙyar muka fi ƙarfin PDP, kuma mutum ɗaya ne a cikinta, Isa Caɓi. To don haka yanzu Mariya ita ce jagora, kuma mun yadda Mariya ita ce jagora, za mu bi ta domin ita Allah iba, kuma na tabbata jagorancinta zai zama alheri ga local government ɗinmu, ward ɗinmu 10. Ina tabbatar maka mace ce mai kamar maza, ta matar zakanya ce. Don haka ba na shakkata za mu ba ta goyon baya, ko mutanen Bunkure mu ba ta goyon baya 100%. Kuma daga yau ku 'yan siyasar Bunkure na APC, ita ce jagora, ba sai Haya Isa Bunkure ba. 'Yan kiɗan ka na jiyu. Duk sanda gwamna yake masa wannan karan sai mun tuntsarar da shi, domin local government ɗin mu ce, ba ta gwamna Ganduje ba.
Duk jigajigan mazan da suke cikin ƙaramar hukumar duk kun danne su, kun ɗora mace a kansu.
To ai Allah ne ya ɗora ta. Ni ma ba jijjige ba ne a APC. Kana jin a siyasa a duk Bunkure waye isa? Babu wannan isa siyasa kwamanda. Allah ne ya ɗaukaka ni haka.
Ai kai gida biyu gare ka.
Duk Bunkure sa gida biyu gare ni, amma ban taɓa furawu da municipal ba. Kullum ni abin da nake cewa, ni ɗan Bunkure ne, dan kumure ne ni, dan ƙauye ne ni, gida ɗaya gida can ɗaya can ɗaya.
Amma
Amma kumure ne ward ɗina, ƙuri'ata tana municipal.
To ai shine.
Kuma ai ka san wani abu, yanzu idan za a zaɓe ina koma aina na ce ai mun transfer, dole ai mun transfer zuwa Bunkure. Amma abin da yasa ƙwarin da suke municipal wannan nake dannewa babu su a Bunkure, shi yasa kaga na tsaya nan dan na tattake manya-manyan ƙwari da ƴan ƙananan ƙwari irin su Mutare Isha. Su nake so in ga na ta murmusa.
Ba kuna tare ba yanzu a
Muna tare, amma ai kwaɗin me ake cewa wasa tare ci banban. Su suna da aƙidar su, ni kuma ina da aƙida da daban. Ni aƙida ta ta santsi ce, aƙida ta ta NEPU ce, aƙida ta ta PRP ce. To shi ko Mutare kaga ba dan PR, dan santsi ne, amma ba yi da aƙida Abubakar Rimi.
Wato dai kwamanda dai har yanzu tana jika, ko da an ce an gama, in aka zo ga municipal akwai wani.
To ani na burin ƙasa ne a siyasa, kuma ba yadda ta bace, Allah ne iya yadda in zama haka. Don haka ni babban ɗan siyasa Allah ya mai da ni. Shi yasa nake da bambanci da 'yan siyasa. Ya zama bani da bambaɗanci dan ka bani abinka, bani da bambaɗanci dan ka bani girma. Shi yasa ake cewa ai kwamanda ba shi da mutunci, wane ne gani yake kaza. Yanzu lokacin da muke rikici da Ganduje, ba na ɗaukan Ganduje, ina ɗaukan sa gaskiya gwamna na ne, kuma a shekaru yayana ne, ka fahimta? Amma irin wannan abin da ake yi na tumasanci, na iskancin siyasa, na iya shege, na wani biyayya ba dan Allah ba, dan Ganduje iya da su, wallahi ba na yi, domin ba a koya mana ba. Uba na dan NEPU ne, ni kuma dan PRP ne, kuma dan santsi ne, yaron gidan Muhammadu Rimi number one. Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kan limamin canji. Duk mutumin da ice shi dan santsi ne ba shi da halin Abubakar Rimi, ƙarya yake, ba dan santsi ba ne shi, munafiki ne. Ko da yake yanzu yan santsin da waɗanda ma suka kai mu santsin duk yanzu sun zama ba yan santsi ba, sun zama yan cikulatu cikulatu, me za su yi ci da su da 'ya'yansu. To ba aqidar santsi kenan ba. Aqidar santsi faɗi gaskiya, kowaye kai a ƙasar nan, idan gaskiya ta zo Rimi zai gaya maka ita. Haka mu ma kowaye kai daga kan shugaban ƙasa, abin da isa, wallahi idan dai gaskiya ta zo za mu faɗa. Me isa nake son Kashin? Wallahi ina son sa dan gaskiya da magana ɗaya. Yau idan Kashin aka ce ya sauka daga wannan aƙida, zan bar shi, domin dama farko ba da shi nake siyasa ba, shi ma ba da ni yake siyasa farko ba. Amma sai na ga ra'ayina ya zo gare shi. Mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, baya ƙarya, baya yaudara, baya shashanci irin na 'yan siyasa, baya magana banza irin na 'yan siyasa, gentleman ne. Shi yasa nake tare da shi, kuma na tabbata zai ɗauko mana kitse a wuta don mu ci mu rayu, mu mutanen arewa da mutanen Najeriya. Shi yasa nace maka jagoran mu ne a siyasa, jagoran mu ne a mulki, kuma jagoran mu ne wannan shi Allah i ba mu a arewacin Najeriya, kuma mun riƙe shi. Wannan kyautar da Allah i mana, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ka wadata mu da Kashin. Abin da ya rage mukami ɗaya zai zama shugaban ƙasa da yadda Allah.
Ko da mukiya suna so ko ba sa so, Kashim sai ya zama shugaban Najeriya da ƙarfin ikon Allah Subhanahu wataala. Za a samu shugaban ƙasar da ba a taɓa kishin Najeriya. Idan ka ɗauki su Sardauna, ka ɗauki su Murtala, za ka ga cewa ba wanda zai yi kishi irin na Kashim Shettima. Don haka Kashim Shettima namu ne. Wa inda kullum muke wa mutane magana, Sanata Barau Jibrin, sanatan sanatoci, ɗan albarka. Ka san akwai wani ran nan ya tambaye ni, wai kwamanda, yanzu a jihar Kano idan wani ya fito ina neman mukamin Barau kuma ya baka kuɗi, zaka iya barin Barau? Sai na ce, to abin da nake so da kai, mutuwa ita za ta raba ni da Barau. Barau ya nuna min shi ɗan halak ne, ni kuma zan nuna masa ɗan halak ne. Barau ba abin da ya rage min na.